نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا yammaci na 15 ga watan Sha'aban, hijira 1443, wanda ya zo 18 ga watan 3, 2022. Muna cikin wannan babban birni na daular Musulunci, birnin Shehu, birnin Sokoto mai albarka, wanda daga nan aka ba da tutoci aka kafa addinin Musulunci fiye da shekara 200 da suka wuce. Allah ya ji kan waɗannan sarakuna da malamai, ya sa suna Jannatin Firdausi. Muna cikin wannan masallaci na Anasu Dan Malik, wanda aka buɗe shi yau ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi da kuma mai girma gwamnan jihar Sokoto, ƙarƙashin gayyata ta Farfesa Mansur Ibrahim. Allah ya ƙara masa tsawon rai da shekaru da imani, har da kuɗi ma. An ce Laisu bin Sa'ad babban malami ne. Laisu bin Sa'ad, in an zo karatu gidansa sai an fara yanka raguna tukunna, an fara yin kalaci kafin a fara ɗaukar darasi. Kun ga kuɗi sun yi amfani. Mun samu halarta wannan buɗe masallaci mai albarka, wanda kamar muna Maka ko Madina. An yi masallaci mai inganci, mai kyau, an sa masa fitilu da AC da fankoki. Malam, kowa gashi yana jin karatu a nitse. Fanka tana hura ka, AC tana hura ka, ga kuma cikakken haske. Allah ya saka ma waɗanda suka assasa suka gina wannan masallaci da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: "Man bana lillahi masjidan banallahu lahu mithlahu fil janna." Allah ya saka musu da alheri. Mun samu daman amsa wannan gayyata tare da Farfesa Isa Ali Pantami da kuma ni da na zo daga jihar Kano, Kanon Dabo, tumbin giwa, ko da mai ka zo an fika, gari ba Kano ba, dajin Allah. San tunda mai alfarma Sarkin Musulmi baya nan sai in more, amma da yana nan sai in ce banda Sakkwato. Tsarabanmu ta wannan dare shine yan uwantaka da son juna a Musulunci, saboda wasu halayenmu da ya kamata mu ƙara jaddada wannan alaƙa da Allah Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Allah Ta'ala ya ce: "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum." Innamal mu'minun.
In ka koma wajen malamai ce maka inna ma adatu hasrin wa qasrin. Inna ce da ma, ita ma ta kuffaha anil amal wa tazilu iktisasiha bil jumla al ismiyya. Inna asalin ta harfu tawkidin ne wa nasbi mushabbah bi fi'l yansabul isma wa yarfa'ul khabara, amma sai aka sa ma, shigan ma cikin inna ta hana ta yin aikinta da saba da shi na tansabul isma wa tarfa'ul khabara. Sannan ta cire kasancewarta a cikin jumla fi'iliya ismiya kawai take shiga, za ta iya shiga jumla fi'iliya, tana da yanci. Wato ma ɗinnan ta sama wa inna yanci, ta cire mata aiki, kuma ta cire cewa lalle ba sai jumla ismiya ba, ko jumla fi'iliya za ta iya shiga. Da haka ma ta yi aiki, ta mammari inna, ta gyara mata zama, kuma ta ba ta yanci. To sai Allah ya sa mana inna ma, wanda suke ce adatu hasrin wa qasrin. Almu'minuna ikhwatu, kadai kawai muminai ikhwatu. Ya kuke fassara ikhwatu? Me yasa ba ku ce yan uba ba? Na'am. Innamal mu'minuna ikhwatun, me fassara ikhwatun? Yan uwa. To yan uba fa? Me yasa aka ɗauki fassarar yan uwa ba a ɗauki fassarar yan uba ba? Ko me yasa ba a ɗauki fassarar shaƙiƙai ba? Kuma hadisi ya zo innamal rijalu shaqa'iqun nisa, innamal nisa'u shaqa'iqur rijal. Innamal mu'minuna ikhwatun. Ikhwa kana da yan uwa ne guda uku, ashiqa da li'abbai da li'ummai. To da Allah ta'ala ya ce musulmi ikhwatun, muminai ikhwatun, sai aka ga cewa an fi samun rahama, an fi samun jin kai, an fi samun tausayi daga ɓangaren uwa. Sai muka fassara shi da 'yan uwa, sai kalmar uwa ta shigo, kalmar uba ba ta shigo a fassarar ba. Saboda me? Saboda rahama ake so a samu. Innamal mu'minuna ikhwatun, sai Allah ce fa aslihu baina akhawaykum. Innamal mu'minun, malamai suka ce iza ulliqal hukmu alal wasf yadullu ala illiyati zalikal wasfi. Innamal mu'minuna li ajali imanihim ikhwatu. Duk mai imani in ya haɗu da mai imani to ya ga ɗan uwa. Duk mai imani kawai imanin shine jarin. Shi yasa wani malami yake cewa imaninka da addininka shine ra'asu malika. Kakka ba da aransa, kakka ba da ajiyarsa, ka kuma kamanto shi a gida. Ko ina za ka tafi da addininka, shiga ban ɗaki da shi, shiga gida da shi. In za ka shiga toilet, ai za ka ce za ka yi addu'an shiga, za ka yi addu'an fitowa. Za ka shiga kasuwa, ko ina za ka tafi da addininka. Kakka bar shi a gida, kakka ba da ajiyarsa, kakka ba da aransa, ka kuma ka amince wani ka ce da Allah riƙe min addinin nan nawa in shiga fito. In ya gudu fa ko ya barar. Da haka innamal mu'minuna ikhwatu. In dai da imani to akwai yan uwantaka. Haka da imani da yan uwantaka Allah ya haɗa su. To me ake nufi da yan uwantaka? Sai hadisai guda uku suka fassara mana wannan ayar. Annabi alaihi salatu wasallam ce almu'minu mir'atu akhihi. Almu'minu mir'atu akhihi. Mumini madubin dan uwansa ne. Malam, in baka san me ake kira madubi baka tambayi mace, ita ta san madubi saboda abu ne da ake gyara kwalliya da shi. Ko da ba ku fiye kwalliya sosai ba, da haka ba ku san martaba madubi sosai ba. Almuminu mir'atu akhihi. Yanzu wanne da ke ta cewa ai ta wa'azi sai gari ya waye, shi ko ina ma ta kama kwana yake yi. To ba ka da mata ba sai ka ce ai ta wa'azi gari ya waye ba. Amma mai iyali zai ce ai ta wa'azi gari ya waye? Duk wanda ka ji ya ce ai ta wa'azi har gari ya waye, to ba shi da mata ne. Me ake nufi da cewa almuminu mir'atu akhihi? Kai madubi ne, saboda madubi amfaninsa ya nuna maka inda kake da ɗan gyara ka gyara.
Shi sa wanda ya tsaya a gindin madubi sai ga yana haka, ma'ana yana karkaɗewa, yana karkaɗewa, yana ɗaukowa, yana ajewa, yana gyarawa. To haka in ka kalli ɗan uwanka mumini, ka ɗauka kanka kake kallo, domin a jikin madubi ai kai ne. To in na kalle ka, in ga kaina nake kallo. In ka kalle ni, ka ga kanka kake kallo. Wannan zai sa ba za ka banni da wani aibi ba, ba za ka banni da wani cuta ba, sai ka taimaka min na warware ta. Ba zan bakka da wani abu ba sai na taimaka maka ka warware shi. Yadda madubi ke gyara mana kwalliya, haka yan uwantaka take gyara mana zamantakewa. Hadisi na biyu ya ce al-mu'min lil mu'min kal bunyan. Nan masu balaga sun san kal bunyan, akwai mushabba, akwai mushabba, akwai adatu tajbih, akwai wajhu shabai. Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan. Ina ma akwai wani architect ko wani building engineer ya gaya muku abubuwan da ake nema kafin a gini, kuma duk pieces ake kawo su da ma'aikatan da suke taruwa. Yanzu kamar wannan masallacin, yadda ka gan shi ya tsaya ɗin nan cak, bunyanun marsus. To ka san injiniya, architect ya aikinsa, injiniya ya aikinsa, wane ne plumbers, electricians, wane ne builders, kowane ɓangare sun haɗu. Sannan abubuwan da suka taru suka samar da wannan gurin sun fi 100 inda za a kawo maka su a pieces. Farko ana neman yashi, a nemi dutse, a nemi siminti, na'am, a nemi katako, a nemi kusa, a nemi rodi, a nemi ruwa. Ana tafiya ana ƙarawa har a zo kan a nemi su katakwaye, a nemi silin, a nemi kayan wuta, a nemi kayan fanka, neman kayan banɗaki. Plumber ya zo ya nasa lissafin, electrician ya zo ya nasa lissafin, wancan ya zo ya nasa lissafin. Duk wannan lissafe-lissafen da ake ta ɗauko pieces daga can, daga can, daga can, me ake so a samar? Gini. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi misalin da sai ka ƙware a cikin ilimin zane da ilimin kimiyyar gini sannan za ka gane abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi cewa almu'minu lil mu'mini kal bunyan, sai ce ya shuddu ba'duhu ba'da. Ɗabi'ar gini, yanzu wannan pillars ɗin da ɗan uwa yake jikinta, in ka buga hannunka zaka ji ta yi ƙwari sosai, amma da zaka ga abubuwan da aka harhaɗa duk yashi ne, dutse, rodi, wa daban-daban aka kawo su. Amma jibi da aka zo aka haɗa su, aka cakuɗa, aka shirya, aka gina, yanzu gashi ya yi ƙwari. To muminai, wani a cikin musulunci shi kamar rodi ne, wani a cikin ginin shi siminti ne, wani a ginin shi yashi ne, wani a ginin shi dutse ne, wani a ginin shi ruwa ne, wani a ginin shi mai shi katako ne, wani kusa ne ana bukatarsa, kuma kusa ne amma ana bukatarsa. Na'am, wani sai an zo ban ɗaki, wani sai an zo wajen haske za a neme shi, wani fitila ne, wani silin ne, wani ƙofa ne, wani windo ne, wani fanka ne, wani AC ne, wani fitila ne. Haka za mu haɗu ga baki ɗaya mu samar da gini mai kyau mai inganci. Shi yasa wannan tashbihin yana da zurfi. Kal bunyan ya shuddu ba'duhu ba'da. Da aka wayi gari kowa ya ƙi yin aikinsa yadda ya kamata, kowa ya ƙi yin aikinsa yadda ya kamata, ya ƙi tsayawa akan abin da ya kamata, za a samu me? Za a samu matsala. Sai aka ce duk an kawo kayan gini kaf amma ba ruwa, da me za a kwaba? To sai zama ba ruwa. Ko kuma duk an kawo ginin kaf ba siminti, ka gini ba zai ba. Ko kuma an zo za a yi gini amma ba rodi. Ko kuma an zo za a yi gini an gama ko babu silin na rufe, babu katako, ba kwano. So duk abin da ba a samu ba a ginin nan, sai an ga gwargwadon Kimar abin a cikin ginin, gwargwadon kuma giɓin da za a samu in babu shi. Kowane abu za a samu giɓi gwargwadon mahimmancinsa a ginin. Wani ma structure ginin ba za ta tsaya ba sai da shi. Wani kuma sai an gama ginin ma shi fenti ne ko zuwa za a shafa shi kawai, shi haska gurin zai. Sai ka ji an ce, "Kai, ginin nan ya yi kyau wallahi, fenti kawai ya rage." Ko wani kuma zai ce, "Wallahi na gama komai, kawai wiring ne ban yi na wuta ba." Ashe akwai wanda shi matsayinsa wiring ne, wani matsayinsa makunni ne. Yanzu da an yi AC nan gaba sai aka ce ba wajen kunnawa, sai ce, "Kai, matsalar AC nan ba gurin kunnawa," ko matsalar iska ba wajen ragewa, ko kuma ba fitila. Duk abin da babu sai kaji mutane suna cewa ba kaza, ba kaza. To shi yasa in musulmi suka haɗu gaba ɗaya, kowa da ni'ima da baiwa da ƙwazo da daraja da ƙimar da duk Allah ya mana musulmi, in muka haɗu muka tallafi juna, sai mu samar da ginin da kowa sai ya burge shi. Da haka ba a aje kowa. Duk inda kaga Allah ya aje musulmi, akwai ranarsa, akwai kimarsa, akwai darajarsa, akwai mutuncinsa, akwai kuma abin da zai wa musulunci. To wannan shine tashbihi na biyu. Hadisi na uku, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, "Masalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadil wahid, idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'ilul jasad bil humma was sahar." Wani ya turo min wani clip nan da ke nuna abubuwan da Allah ya jona a jikin ɗan adam. Malam, ka ga abin nan sai ka ƙara imani. A nan kawai bincike aka yi a China, daga nan kawai iya tafin hannunka zuwa sama, duk abin da za ka yi na yau da gobe Allah ya saka basirarsa a cikin nan gurin. Za ka iya riƙe guduma, ka riƙe bairo ka yi rubutu, ka riƙe guduma, ka riƙe zarto, ka riƙe plier, ka riƙe duk abin da ɗan adam yake buƙata don gudanar da rayuwarsa. Kimiyyar iya tafin hannu kawai a nan aka birge kimiyyar tafin hannu. Waɗannan yatsun da Allah ya suka fi wasu tsawo, kowanne inda tsawonsu ya kai ba za ka iya riƙe guduma ba, za ka buga kusa ba, ba za ka riƙe zarto ba, za ka riƙe bairo ba, za ka yi typing ba. Kowane ɗan yatsa nan akwai lambobinsa in ka zo typing, malam. Ka ta masu typewriter da masu keyboard da masu kasan gama, da shi za ka riƙe guduma, da shi za ka gyara, ka kwance screwdriver, ka buga kusa, ka zaro. Duka waɗannan a cikin kimiyyar abubuwan da za a yi a tafin hannun da adadin ƙasusuwan da jijiyoyin da gam-gam da Allah ya haɗa kowace gaba da shi don ka yi ayyukanka na yau da gobe. Shi sa Annabi ce amalu yadi, ya amfani da hannunsa ya aiki. Duk basira a nan Allah ya zuba wa ɗan adam. To sai ya ce kamasalin jasadul wahid, aljasad alwahid. Mala, akwai kimiyya da Allah ya saka a jikin ɗan adam, ta ciki da ta waje. Satin da ya wuce, likitoci ɓangaren masu kula da intensive care unit sun gayyace ni asibitin Aminu Kano. Kafin ma ni zo lacca, duk sun kashe mana jiki, saboda su sai ka zo gargara ake kai su gurinka. Masu kula da gargara ne, suna faɗar yanayin da rai yake fita daga jikin mutum. Suka ce abu uku, in ɗaya ya fara mutuwa to dole sai mutum ya mutu: ƙwaƙwalwa da zuciya da huhu. Suka ce waɗannan uku, ita wannan in ta mutu muris, mautid dimag, to waɗannan biyun ko da an ɗora ka kan wani inji yana maka numfashi ba, mutum ba zai kai labari ba. To shi sai suke tambaya, menene fatawan malamai akan wanda ya samu mautid dimag, kwakwalwar ta riga ta mutu, amma kuma da zuciya da huhu inji yana taimaka musu suna numfashi, shin za a iya zara injin mutum ya ƙarasa, ko a ƙarasa shi, ko a bari ya ƙarasa da kansa? Sannan suna ganin abubuwan da mutum yake tunanowa a lokacin da irin raɗaɗi da zogi da fitar rai a cikin mutum, abubuwan da Allah ya zuba. Wani yanzu a cikin al'umman nan shi saifa ne, wani hanta ne, wani huhu ne, wani ƙoda ne, wani hanji ne, wani kunne ne, wani ido ne, wani hanci ne, wani baki ne, wani harshe ne, wani haƙora ne, wani yatsu ne, Wani ƙashi ne, wani ɓargo ne, wani nama ne, wani ruwa ne, wani jini ne, wani jijiya ne, wani pumping yake yi. So in ka ga jiki ya samu problem, akwai ɓangaren da baya aiki. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda hikimar da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce muminai kamar gangar jiki ne. Malam, ka koma asibiti ka tambayi ƙwararru wanda suka yi ƙware a ido, da wanda suka ƙware a kunne, da wanda suka ƙware a laka, da wanda suka ƙware a ƙashi, da wanda suka ƙware a jijiya, da wanda suka ƙware a ciki, likitan ciki ne, su hanta, su huhu, su koda, su wane ne, su wane ne, da likitan waje, da likitan hanjara na sauti da na murya, da likitan malam, za ka san cewa aljasadul wahid ɗin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wato al'ummar musulmi kowa da ranarsa, yadda komai a jiki da ranarsa. Sannan wata ran haƙorin kaɗin nan guda 30 sai ka ga ɗaya ne yake da matsala, amma 29 nan sai ga duk sun shiga dama. Ga mutum ce, "Wallahi ban yi bacci jiya ba." Me faru ma? Da kai, wallahi haƙori na ne. To tunda haƙori ɗaya yana ciwo, me yasa duk jiki bai bacci ba? Wani zai ce maka, "Kai, wallahi jiya ban yi bacci ba, kaga ɗan yatsan nan kamar in sare shi, ya hana ni bacci." Saboda zumuntar da ke jikin alaƙa da jiki yasa ɗan yatsan ka ba zai bari kai bacci ba, saboda ƴan uwan juna ne a jiki guda suke. Shi yasa duk da aka tsira ma allura sai ka ji zafi, duk da ka bige sai ka ce wash, so da duk jiki gaba ɗaya ya karɓi wannan saƙon. Sai ce izashtaka minhu udwun, in hanta tana ciwo, ko saifa tana ciwo, ko harshe yana ciwo, ko ido yana ciwo, tada'a lahu sa'ilu jasad bil humma was sahar. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke suranta musulmi. In ka nemi ƙwararru za su fito maka da abubuwa da yawa da gangar jiki take buƙata. Sannan akwai lokacin da jiki sanyi yake buƙata, akwai lokacin da zafi yake buƙata. In ana zafi sai mu dinga shan mai sanyi, in ana sanyi mu dinga shan mai zafi. Sannan jikinka akwai ɗanyantaka, akwai busantaka, akwai ɗumantaka, akwai sanya, akwai kuma menene, sanyi da zafi da bushewa da kuma ɗanye, ɗanyantaka da busantaka da zafantaka da sanyantaka. Na'am, Hausar ta fito aiko? Eh, kamar ina Sokoto malam. To kun ga wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la tadkhuluna aljannata hatta tu'min. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la tadkhuluna aljanna hatta tu'minu. Kina rantse muku da Allah wanda rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama take hannunsa, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Wala tu'minu, kuma ku samu imani cikakke ba, hatta tahabbu, sai an samu soyayyar juna. Sai ka so ni sai na so ka, sai ka nufe ni da alheri sai na nufe ka da alheri. Sai mun cire mugunta, mun cire hassada, mun cire ƙeta, mun cire fushi da ƙyama da baƙin ciki, sai mun cire shi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala siffanta muminai da cewa wallazina tabawwa'ud dara.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة، ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allahu akbar. Wallazina tabawwa'ud dara wal imana, wanda suka zauni gida, sai ce wal imana.
Ai ma iman, tare da suna da imani. Yuhibbuna man hajara ilaihim. Ka san ɗan ƙaura, ɗan hijira, ɗan gudun hijira, in ya shigo ba shi da gida, ba shi da mata, ba shi da abinci, ba shi da sutura, ba shi da gurin kwana, ba mai faranta masa rai, ba mai kyautata masa. Amma kana son mai karɓa. Jama'a, mun fi son mai bayarwa, amma mai zuwa karɓa sai babban mutum ne yake son mai karɓa. Tarahu iza ma ji'tahu mutahallilan ka annaka tu'tihi allazi anta sa'ilu, iza lam yajid fi kaffihi ghayra ruhihi lajada biha falyattaqillaha sa'ilu. Huwa al-bahru min ayyin nawahi ataitahu falujjatuhu ma'ruf wal birru sahilu. Iza ma ji'tahu wajadtahu mutahallilan. Wa in ka zo karɓa sai ka same shi yana dariya. Ka zo ka yi sallama a baka, shi da ka zo ya bakan kuma yana ma dariya, barka da zuwa mai karɓa. Da an ga mai karɓa fa turɓunewa ake karama kai wai da Allah ban baka jiya ba, kai mai sa kake da naci, jiya ka zo na baka kuma sai ka sake dawo yau, da Allah je ka sai na neme ka. Sai ya ce iza ji'tahu wajadtahu mutahallilan, sai ka gan shi yana murmushi yana fara'a, ka zo jiya ma ai ka zo yau, madalla da ka dawo. Saboda sai ka fahimci wanda ya karɓa taimakon ka yi, kai kuma sai ka fahimci neman a baka sai inda larura. Yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Ba sa samun wata buƙata a ransu game da abin da aka ba 'yan uwansu. Idan aka zo rabo aka ɗauki kaso mai yawa aka bawa ne, kai ba za ka damu ba saboda ka san larurarsa. Sai Allah ya ce sannan na biyu, wa yu'thiruna ala anfusihim, suna fifita su a kansu, walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata sai su fita ɗan uwansu akai. Abdurrahman bin Auf, Allah ya ƙara masa yarda, ya sauka gidan Sa'adu bin Rabi al-Ansari. Kun ga muhajir da ansar sun haɗu. Sai ya ce ya kai ɗan uwana, ka sauka a garin nan, amma na san kayo ƙaura ne, ka baro garinku, baka da gida, baka da jari, baka da mata. To ni ina da mata guda biyu, yana da cin Sahihu Muslim, zan nuna maka ɗaya ka zaɓa, sai in sallame ta sai ka aura. Kun taɓa jin wannan? In ba a cikin sahabban Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Yace gidana kuma zan tsaga shi bi, ka ɗau rabi in ɗau rabi. Kasuwa ta ko mu je in rafa rumbar da jarin, ka ɗau rabin jari, ka ɗau rumfa rabi in ɗau rabi. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. In kai ka samu wannan ko ni na samu wannan, malam, da yanzu garin mun cika shi. Garin da zaka je a baka rabin gida, a baka mata, a baka rumfar kasuwa, ai sai an cika a garin. Sai shi da aka yi wa tayin hakan, ku duba wata irin amsa da ya bayar. Sai ya ce Allah ya maka albarka a gidanka da matanka da kasuwarka, kai ni kasuwa, kai ni kasuwa in nema. Ya ɗauki Abdurrahman bin Auf ya kai shi kasuwa. Malam da yake ya ƙware wajen siye da siyarwa, nan da nan sai ga arziki, har ya yi aure. Annabi alaihi salatu wasalam suka haɗu da Abdurrahman bin Auf, ya ce aure kai? Ce ya Rasulallah, na yi aure. Nawa ka bata? Yace misalin nawa na gwal. Ka yi walima? Ce ai walima ce dai ba bai ce to aulim walau bi shatin. Arziki ya tabbata kenan, walau bi shatin. Ka yi walima ko da littakalil, ko da akuya ce ko tunkiya ce. Domin shatu a Larabci muna fassara shi da akuya ne saboda harshen mu ba shi da faɗi sosai. Amma shatu rago shatu ne, tunkiya shatu, bunsuru shatu, akuya shatu. Duka hudun nan nau'i biyu masu jinsi biyu na masu nau'i huɗu, duka ana kiransu shatu a Larabci. In kana son ka ware sai ka ce ma'azu da da'anu, minal ma'azi sinain wa minal da'ani sinai, to ka ware su kenan. Akwai kuma sakalu, akwai kharuf, akwai taisu, akwai anzu. Duk waɗannan sunaye ne da ke tamyizi. Amma ka ce shatu, Don za mu ta jin hadisi ana shatu shatu shatu, sai mu ta cewa akuya akuya akuya. No, shatu rago, tunki ne, duka sun shiga cikin shatu. Za ka ci aulim walau bishat, a je ai walima karama kalla ko da bishat, har ya aure ya arziki. Abinda za mu duba, wannan imaninsa ya kai ya bijirar da waɗannan abubuwan. Sai kisa ta biyu, Alhatu Abu Talha ya auri Ummu Sulaimin. Ummu Sulaimin tana da miji sunansa Malik, amma Allah bai azurta shi da musulunci ba. Da ake cewa Anas dan Malik, wannan sunan masallacin da muka sa Anas dan Malik. To Malik din bai musulunta ba. Shi sa aka ce duk duniya in ka ɗauke annabawa ba mai daraja sahabbai, saboda su suka zo boda. Farkon wanda ya fara shiga addinin musulunci shine sahabi. Shi yasa abu uku ke mai da kai sahabi, kuma rashin ɗaya daga cikin ukun nan ke cire mutum daga sahabi. Menene su? Mallakiyan nabiya muminan bihi wa mata alal islam. To gwargwadon yawanka ga wannan, gwargwadon garancinka da su. Laƙiyan nabiya, wani laƙiyahu sa'atan, wani lahazatan, wani umrahu kullahu ma annabi sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ma'ahu qalban wa qaliban, zahiran wa batinan. Shi yasa ga mafi yawa iyayensu ba musulmi ba ne. Shi yasa wani yake cewa by choice ko by birth, dole za ka samu kanka a musulunci ne, kai ka zaɓi ka shiga ko ku haihuwarka aka yi a ciki. To wanda shi yana wani addini ya zo ya shiga wani addini sabo, kuma sabon nan bai san yaya za ta kwashe ba. Yanzu kama Abubakar shine farko, to bai ma ga alaman ma za a samu wani abu ba. Ko in ka ce wani abu ake samu, to shine farko. Kaga wanda ya shiga addini farko ya nuna maka cewa kawai ya shiga ne kawai bil haƙƙi, domin da ya bari sai ya yi ƙarfi ya yi yawa ya ci a to ana akwai, amma shi ne farko, ko za a yi nasara ko ba za a yi nasara ba, ko wani zai kawo ko ba zai karɓa ba, shi dai ya karɓa. To shi yasa sahabbai za ka ga duk mafi yawan iyayensu za ka tarar su. Yanzu Umar bin Khattab, Khattab ɗin bai iso musulunci ba. Manyan jigajigan da suka yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi yawa duk ƴaƴansu ne sahabbai. Ka ɗauki Amr bin al-As, waye babansa? Asi dan Wa'il. Asi dan Wa'il yana cikin waɗanda suka yi faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ga ɗansa Amr bin al-As, har shi ma ya fi Abdullahi bin Amr bin al-As. Ka ɗauki Khalid bin Walid, babansa Al-Walid bin al-Mughira, shine zarni wa man khalaqatu wahida ta sauka a kansa, innahu fakkara wa qaddar, akan babansa ta sauka. Amma Khalid bin Walid yana cikin Saifullahi al-Maslul. Sannan ka ɗauki Ikrimatu bin Abi Jahil, Abu Jahil, wanda shine fir'aunan wannan al'umma, amma ɗansa yana cikin dakaran addinin musulunci. Malam, ba Allah ba zai wannan? Abdullahi bin Ubayy bin Salul, duk wani munafiki a duniya shine jagoransa, amma akwai ɗansa Abdullahi bin Abdullahi bin Ubayy bin Salul, yana cikin manyan sahabbai. Abu Amir al-Fasik, wanda ake kiransa Rahib, Annabi ya sa masa Fasik, shine baban Hanzala gasilul mala'ika. Babansa yana cikin wanda suka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ciki da waje, amma ɗansa mala'iku ne suka yi masa wanka saboda ya fito da janaba angwanci. Da ya ji an yi shela Annabi ya fita, ya ce to me jira? Sai amarya ta riƙe shi ta ce a ba ka fita ba, yau aka ɗaura aure, yau na tare, kuma ka fita, kuma ka kwanta da ni sai ka gaya wa duniya. Sai kira makota ta ce jama'a ku shaida, mijina ya ce zai fita jihadi yanzu, yau na tare, to ku shina fa ya fa kwanta da ni kwanciya aure kafin ya fita, ka a gani da ciki a ce ba a san da wannan labarin ba. Kuma haka Allah ya a wannan kwanciyar guda ɗaya da suka yi, wanda ita ce ta farko ta ƙarshe, sai aka samu ciki aka haifi ɗa, kuma ɗan har ya zama cikin manyan malaman tabi'ai. So da aka zo yaƙin Uhud, bayan ya yi shahada, sai aka ji jiki da danshi danshi.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bincika gidansa a tambayi iyalinsa ya na ganshi da danshi, don mala'iku ne suke masa wanka. Sai aka je aka tambayi matarsa, ta ce eh, yau aka yi amarya, yau ta tare, yau na tare, kuma yau muka yi mu'amala aure, an ce ka fita. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ranar 14 ga wata, shi kuma ya fita 15 ranar Asabar, da kamar ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe aka fara yaƙin Uhud, ga 15 ga watan Shawwal. To kun ga ashe kenan wannan sahabi babansa kuma gashi yana cikin manyan mayaka, amma shi kuma yana cikin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ba Allah ba wa yake wannan abin, yan uwa? An kashe sahabbai guda 70 a yaƙin Uhud. Inda muke ganin su a kwance yanzu, asali fa ba a nan suke a kwance ba. Akwai wani tsallake nan inda aka yi masallacin nan, wani guri da aka yi babban hanyar ruwa, ga waɗanda suka san gurin, kamar su Profesa Mansur da suka ta dabdala a gurin a cikin Madina. To da a nan gurin ruwan suke a kwance. Lokacin Mu'awiya, kamar yadda Albani ya kaci Ahkamul Jana'iz, sai ya zama ruwa yana ambaliya yana cikowa a gurin. Bayan shekara 40 da yaƙin Uhud, sai aka ce a zo a kwashe kaburburan sahabban a mai da su tudu inda suke yanzu, ba nan ne asalin da aka binne su ba. Da aka zo ana haƙa, ku duba wata karama ta waliyai, sai aka tarar da kabarin Abdullahi, aka tarar da kabarin abin nan Walid, abin nan Jabir, baban Jabir, Abdullahi bin Amr, da kuma Amr bin Jamuh al-Ansari, suna kwance a rami ɗaya. Dama Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam haɗa su guri guda. Shi a lokacin da aka binne shi, hannunsa a haka yake a cikin kabarinsa. Sai cikin masu haƙa da ya tarar da gawar, sai ya taɓa ya ga jini ɗanye, ɗanyen jini bayan shekara 40. Sai ya ɗaga hannun nasa, ashe a nan ciwon yake inda yake ɓulla da jinin. Sai ya ɗauke hannunsa ya aje haka kawai, sai aka ya ɗauko hannunsa ya mayar bayan shekara 40. Yana na cin Ahkamul Jana'iz. Ha, ya mai da hannunsa inda aka ji masa rauni, kuma shekara 40 bai bushe ba. Aka kwashe su aka mai da su sama. To waɗannan su 70 ɗin gaba ɗaya wanda suka jagoranci aka kashe mutum 70 ɗin nan, duk sai da Allah ya yafe musu suka shiga addinin Musulunci. Bari ku ji su. Akwai Abu Sufyan, shine kwamandan gaba ɗaya na yaƙi. Akwai Ikrimatu, shine a ɓangaren hagu. Akwai Khalid, shine a ɓangaren dama. Akwai Sufyan bin Umayya. Akwai Hindu mai ziga mata daga baya. An fito da mata 15, ta take zugo su ta baya, tana baya da mata su 15. Akwai Wahashi, wanda Jubairu bin Mut'im, kai Allah ƙara sahabbai yadda, Jubairu bin Mut'im. Akwai Du'aimatu bin Adi. Shi Du'aimatu bin Adi shine wanda Hamza ya kashe shi a yaƙin Badar. Sai Jubairu bin Mut'im ya kira Wahashi ya ce masa, kai bawa ne ko? Me bawa yake so a duniya? Ya ce to zan baka kwangila ta kashe wani mutum, in ka kashe shi ka zama ɗa, shine ka kashe min Hamza. Da aka duk tarihin da yake zuwa cewa Hindu ce ta ce a kashe Hamza, duk tarihin ka zubar da shi. Wannan sahabin shi ma kuma, kai Allah da iko yake, da wanda ya ɗau kwangilar a kashe Hamzan, da wanda ya kashe Hamzan, da ita Hindu da ta ce ni kuma ka kashe Hamza, kwalliya, kayan da nake kwalliya da su na gwalagwalai, ni kuma zan cire in baka. Kun ji inda ta shigo. Saboda me? Hindu ya kamata ta shigo a lokacin nan, ba ta da ba musulma bace a lokacin, kuma an mata abu uku. Babanta Hindu bintu Utuba ake cewa, Utubatu bin Rabi'a, Shaiba bin Rabi'a, Walid bin Utubatu bin Rabi'a. Utubatu bin Rabi'a shine babanta na halal wanda ya haife ta. Shaiba bin Rabi'a wan babanta ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Walid bin Utubatu bin Rabi'a ɗan uwanta ne shaƙiƙi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da aka Hindu ta yi asarar mutum uku waɗanda suka fi kowa kusa da ita a duniya a lokacin yaƙin Badar. So da haka shi yasa ta yi alkawari cewa idan Wahashi Ya yi nasarar kashe Hamza, za ta ba shi kayan kwalliyarta. Kuma ta ce za ta fito yaƙin da kanta. In tuqbilu nu'anik wa in tudbiru nufarik firaqun gairu wamik. Ta ce mata ku tsaya a baya.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا، يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Wannan aya da Alaramma ya karanta guda uku, dama muna magana ne akan 'yan uwantaka da son juna, sai muka tsallaka cikin tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama don mu nuna inda akwai wasu mutane da ya kamata a ce sun yi gaba ko sun yi ƙiyayya ko ba su so juna ba, to da daga nan za a fara samu. Saboda na farko, su musuluncinsu na shiga ne, ba na haihuwa ba ne, su suka zaɓi su musulunta. Sannan na biyu, sun fuskanci ƙalubale da yaƙin da aka yi na farko. Mafi yawa za ka ga nan ɓangaren da nan ɓangaren duk 'yan uwan juna ne. Saboda haka ga jarabawa ta biyu, ga jarabawa ta uku da Allah ya musu na muhajiruna da ansar. Waɗannan sun yi hijira, sun bar abin da suke so, waɗannan kuma sun bayar da abin da suke so saboda wannan ta'ahi da 'yan uwantaka da Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙulla tsakanin sahabbai. To irin wannan 'yan uwantakan ne ake so a ƙulla a cikin musulmi, a ƙulla a cikin sahun Ahlus sunna, a ƙulla 'yan uwantaka da san juna da auratayya da taimakekeniya da yaya damuwa da baƙin ciki da tallafawa kowa, ya zama farin ciki ya fi yawa a rayuwar fiye da baƙin ciki. San juna, tausayi, haɗin kai, rahama, taimakekeniya su ne makasudin kawon nan. Mun tsaya inda muke ba da labarin waɗanda suka shirya kutungwilar yaƙin Uhud, da kuma cewa Allah cikin rahamarsa duk wannan gayyar da suka jagoranci wannan faɗan, duk sai Allah ya azurta su da musulunci, don addini na Allah ne. Na ce jagororin, babban kwamandan da ya jagoranci aka kashe sahabbai 70 shine Abu Sufyan. Ta ɓangaren damansa Khalid bin Walid ne, ta ɓangaren hakunsa Ikrama ne, mai kulan masa da tsakiya shine Safwan bin Umayya. A baya Hindu ce take ziga mata, an fito da mata manya sun sha kwalliya su 15 domin kada mutum ya gudu. In ka gudu dai ai ga matarka a filin daga, kai ko abin kunya ne ka tsallake matarka ka zura da gudu. Da haka sun fito da ƙarfi, mutum 3,000 suka fito da su mayaka, raƙumi ma 3,000 suka fito da shi, banda na ci da na ɗaukan kaya. Mahaya doki waɗanda aka fito da su, Khalid bin Walid yana jagoranta mutum 200, duk dakaru ne. Sahabbai ga baki ɗinsu su 700 ne. Kowane mutum ɗaya yana tunkarar mutum huɗu, amma Allah ya ba su nasara. Saboda me? Saboda Allah yana son su, kuma Allah yana son mu.
Domin da an kashe su a nan, da musulunci bai iso mana nan ba. Saboda mu Allah ya tsare su, saboda mu suka yi nasara a wannan gurin, saboda mu suka tsaya, saboda mu Allah ta'ala ya riƙe musuluncin da su. Zaka duk sallar da zaka yi a duniya sai sahabi ya samu lada. Kai ma ka tashi ka koya wa na baya domin kai ma ladan ya ɗaure a kanka. Waɗannan jagororin duk sai da suka shiga musulunci. Hindu ta musulunta. Shi kansa Jubairu bin Mut'im da ya ɗauko hayan Wahashi, shi ma Wahashin da aka ɗauko hayarsa, da ya ji an ce musulunci ya fantsama, sai ya gudu Ɗa'if. Sai ce shi fa tsoro yake ji, shi fa ya kashe Hamza. Suka ce kai baya shi wannan ba ruwansa da wata matsala, in ka tuba shi kenan sai ya yafe ma. Yace Allah? Suka ce wallahi zai yafe ma. Yace to mu je, amma kusa na a baya. Da tawagar Ɗa'if suka taho, Wahashi yana cikinsu. Ana shigowa masallaci, ana cappa, ana cappa, ana cappa, kowa ya ƙare, sai ga Wahashi yana sanda. Sai Annabi ce, kai ne Wahashi? Sai ce ni ne ya Rasulullah. Ya ce matso, ya ka kashe Hamza? Ya gaya masa, ya ce wallahi ni bawa ne. Jubairu bin Mut'im ya ɗauki kwangilata, ya ce in kashe Hamza, kuma na fito filin daga, domin akwai wasu tabi'ai biyu da suka same shi har garin da yake zaune, suka same shi a Hims, suka kai masa ziyara. Ya koma gefe ya gina wata bukka. Suka same, suka ce masa, don Allah zaka ba mu labarin yadda ka kashe Hamza? Ice eh, ni dan Afirka ne, Habashi ne. Mu kuma Habashawa mun iya cilla ta mashi. In ka cilla shi ka ce shiga cikin can gurin, to zai shiga. Ice sai kira ni ya ce min zan baka aiki guda ɗaya, ka kashe min Hamza da ya kashe min dan uwaina da ai mutu bini Adi. In ka kashe shi kenan ka zama ɗa. Ice Allah? Ice shi kenan. Ice da aka dina na fito yaƙin ba ni da wani guri sai Hamza. Ina Hamza yake kawai nake nema. Ya ce amma fa Hamza ba za ka iya yin gaba da gaba da shi ba, duk wanda ya gaba da gaba da Hamza ya mutu. Ice sai na samu gindin bishiya ko gindin dutse na ɓuya, ina ta fakonsa, ina fakonsa, ina fakonsa. Ice sai wani ana kiransa Usman bin Dalha, shi kuma jarumin gaske ne, sai tunkari Hamza gaba da gaba. Ya ce ice da Hamza ya masa wani irin kai sara haka, ya ce ka iya cewa kamar ya saba wuyansa, ashe ciri ya tafi da shi. Ice juya wannan da zai ni kuma sai na amfani da wannan dama sai na cilla masa wannan mashi. Wannan mashi sai ya sauka a nan tsakanin ƙarshen haƙarƙari inda ciki yake farawa. To daga nan mashin ya sauka, sai ya fita ta baya, sai ya zo nan warak nan tsakanin cinyarsa, sai ya soke, sai fita ta baya, sai ya kafe haka a jiki. Yace kawai sai na juya na tafiya ta. Dama abin da ya kani kenan, sai na juya na tafiya ta. Da yake Allah in yana son ka da musulunci ba abin da zai shirya maka na gata ba. Abu Sufyan, wannan Hanzala gasilul mala'ika ɗin nan, shi ya yi nasara har ya kada Abu Sufyan, har ya hau ruwan cikin Abu Sufyan. Abin da ya rage kawai caka masa wuka, sai wani ya zo ya buge shi. Kaga abin da ya cece shi. Ita kuma Hindu sai ta sa kwalkwali ta yi shigan maza. To akwai sahabin da ake kira Abu Dujana, shi kuma ya ɗauko takobin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ta tafiya, yana ta gaba, yana ta gaba, sai kawai ya ga wani a gabansa. Ice da ya ture shi ya ɗauko takobi ya yi haka, sai ji ta yi ihu, sai ga ashe mace ce. Sai ce sai na girmama takobin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba zan sari mace da takobin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ita kuma da yake Allah yana sata da musulunci, sai a nan ta tsira. Takobin mace mata kuma sai ta tsira. So da haka sai kuka ga jagororin duka, Abu Sufyan ya zo ya musulunta, Khalid ya zo ya musulunta, Ikrama ya zo ya musulunta, Safwan bin Umayya shi ya ɗan yi jinkiri saboda shi mutum ne mai son kuɗi, amma fa yana da kayan yaƙi, yana yin sulke, yana yin garkuwa, yana kaza. Da aka zo yaƙi, kana ji, da aka zo yaƙi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mu aro. Sai ya ce aro abun kwacewa ko abo a rindawa? Annabi ya ce za mu dama da abinka, ba mu aro. Ya ba da aro. Da aka gama yaƙin Ta'if sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina Sufyan? Ya ce gani. Ya ce ga wani garken awaki can naka ne. Ya ce na gode. Ya ce kaga wani garken can, shi ma naka ne. Ya ce na gode. Ya ce kaga wani garken can, shi ma naka ne. Ya ce na gode. Ya ce kaga wani garken a can, shi ma naka ce. Ashhadu Allah ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar kabiran. Wato kun ga hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk sai gashi jagororin gabaki ɗaya ba asara ko ɗaya ba. Aka zo aka haɗe malam, aka mulmule, aka cure, aka lailaye, aka zama ɗaya. Suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Soyayya, ƙauna, daraja ta shiga tsakaninsu. Wani ya ce duk da kaga mutum ya yi daraja a wannan can zamanin, yana yin daraja ne da abu huɗu: ko ya daraja da imani, ko ya daraja da ilimi, ko ya daraja da ibada, ko ya daraja da karantar da yada addinin musulunci. Duk wani wanda za ka lissafa sai kaga da wannan abin ya fifici dan uwan. Ko a ce kafi imani, ko a ce kafi ilimi, ko a ce kafi ibada. Kamar yanzu masu yin sallah da ƙur'ani, al'imamu Suyuɗi ya kawo ko arama masu yin karanta ƙur'ani a raka ɗaya, raka guda ƙur'ani. Malam, in ka taɓa sahabi ka lalace, in ka taɓa sahabi ka lalace. Raka'a guda, al'imamu Suyuɗi ya ce al'itika ya kawo cewa sahabbai akwai masu saukar ƙur'ani a raka'a. Kaka ji an ce Usman ya yi raka'a ɗaya. Shi yasa sai aka tambaye, sai yake cewa wannan akwai ƙira'a hadar, akwai sauri a ƙira'an, kuma suna farawa da wuri. Domin na ji wata ƙira'a nan da aka turo min, gabaki ɗaya malamin awa 7 ya sauka, awa 7. Kuma na ga ƙira'an abin nan mai awa 8:30 a wannan ƙira'ar wannan Mishari ɗin nan, Ifasi yake a fasi Mishari. To na ga awa 8:30 ƙira'arsa gaba ɗaya ƙur'ani kamil. So da haka mutum ya yi haka. Shi yasa wani ya ce duk mutumin da gwargwadon tsayawarka ka daɗe a gaban Allah, gwargwadon yadda za ka tsaya kuma ka tunkari musifa ka iya jure ta. Idan ƙafarka tana daɗewa da daddare a gaban Allah, to gaban kowace irin musifa za ka iya daɗewa ba ta kai ka ƙasa ba. So da ka auna ka ga awa nawa kake a tsaye da daddare. To ibada ce, ga imani, duk abin da aka faɗa ba sa tambaya, mun yadda. Annabi sai ya Isra'i, ya mi'raji, ya dawo, aka ga Abubakar ya ce na yadda. To me yasa ka yadda? Ya ce a to zai daina mutane ƙarya wa Allah, ko mutumin da ya ce Allah ya tafi da shi. To ni ai na gaskata shi ma fiye da haka. Imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ya dora masaniya kaya, ya sa ta tara masa aiki, ta ce kai ni fa ba halicce dan haka ba. Sahabbai suka ce saniya ta yi magana, ya ce na yadda, Abubakar da Umar sun yadda ko ba sa gurin. Mun ce ni na yadda, su kuma sun yadda. So da haka yan uwa, mu so juna, mu girmama juna, mu mutunta juna. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Afshu salama bainakum. Da haka suka ce miftahul alaka, din da ka gamu da musulmi kai masa abu huɗu, to zaka ga alaka ta shiga tsakaninku da shi. Na farko, kai masa murmushi. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa walau an talqa akaka bi wajhin talqin. Ai sun ce shimfiɗa fuska ta fi shimfiɗa tabarma, ko keso kuke cewa nan ko tabarma, ko da yake ku Hausa sai an koya muku. Na biyu, ka ce masa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan ka cewa mutum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ka roƙa masa abu uku a wajen Allah, ladanka 30. Da haka masu yin sallama kashi huɗu suke kasuwa. Wani zai ce maka assalamu alaikum, ka ce wa alaikum salam, ɗaya da ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce wa alaikum salam wa rahmatullah, biyu da biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatu, uku da uku. Wa iza huyyitum
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها.
Fahayyu bi ahsana minha. Me ahsana minha? Idan na ce ma assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalamu wa rahmatullah, an yi biyu da ɗaya. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, na ce wa alaikum assalamu wa rahmatullah wa barakatu, an yi uku da biyu. Idan ina ƙarawa, kai kana yin baya, ina ƙarawa, to na yi maka ahsana minha. Aurudduha kuma in mayan maka, in kai mun ɗaya in ma ɗaya, in kai biyu in biyu, in kai uku in uku. To amma Shek ya kawo wata ruwaya da ke cewa ba za a iya yin na hudun ma, amma a ɓangaren mai amsawa kaɗai. Sai ka ce assalamu alaikum, na ce wa alaikum assalam. Assalamu alaikum wa rahmatullah, na ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Amma shi mai farawa ba zai huɗu ba, dan ya huɗu ya rufe maka ƙofar yin. Amma mai amsawa zai iya kaiwa huɗu, amma mai yi sai ya tsaya a uku dan a samu ahsana minha. Me ma'anan assalamu alaikum? A'a, me in ka ce wa mutum assalamu alaikum, me kake nufi? Ka roƙa masa amincin Allah, sannan kai ma samu aminci daga gurinka. Da haka ba za ka ci mutuncinsa ba, ba za ka ci dukiyarsa ba, ba za ka taɓa rayuwarsa ba. Almuslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadi, wal mu'min man aminahu nasu fi dima'ihim wa amwalihim. Ashe alƙawari muke juna, an kace ma assalamu alaikum, ba cuta ba cutarwa, shine ma'anan assalamu alaikum. Ba za ka cuce ni ba, kuma kana roƙa min Allah ya tsare ni. Sai ka ce wa rahmatullah, ina roƙa maka rahama Allah ta lulluɓe ka, wa barakatu, albarka Allah ta sauka a kanka. Yanzu dan Allah, mu da muke gaya wa junan waɗannan kalmomin guda uku, da tsari ko da albarka da rahama, ya za a samu cutarwa? Gashi kawo mutum murmushi, gashi ka kuma gaya masa kalmomi masu daɗi, sannan ka miƙa masa biyar, ya baka biyar, ko ku tafa ko ku kashe ko ku gaisa. Sai aka ce za a zubar da zunubanku, za a dinga karkaɗe zunubanku yadda bishiya idan wato rana ta dake ta, ganye ya bushe, aka yi iska, za ka ga ganye yana ta zuba. To haka zunubi zai dinga zuba. An ce sahabbai saboda girmama sallama, idan mutum ya biyo ta bayan bishiya suna tafiya, sai bishiya ta raba su, don an haɗu sai an sake yin sallama. Waccan ta ƙare, sai a yi sabuwa tunda an sake haɗuwa. Waccan ta lokacin da sai a gina sabuwa. To da Allah, wannan afshu salama bainakum, ga sallama, sai me ya rage? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi duniya nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Wanda iyaye wa wani bakin ciki daga bakin cikin duniya, Allah zai yaye masa bakin ciki daga bakan cikin lahira. Wa man satara musliman satarahu Allah. Me ma'anan satara musliman? Sutura biyu ce, akwai hissiya, akwai ma'anawiya. Kaga mutum riga, kai kana da sababbi guda uku, shi tasa ta yage, sai ka ɗauko sabuwa ɗaya ka bashi, ka masa sutura. Sai ka gan shi yana aikata laifi, ba wanda ya ga laifin nan sai kai, sai kai masa sutura, ka ja bakin ka kai shiru. Malam, da muna wannan ba za a yi ta cin mutuncin juna ba. Mutum ne fa aka ɗauke shi aiki a wani gida, ko sai je afkawa wata baiwa a gidan. Bayan ya afka mata kuma sai ga yayi laifi, saboda imani malam, sai ya zo ya samu wani, ya samu Sayyidina Abubakar, ya ce ya Abubakar, wallahi na yi barna, na yi lalata. Ya ce subhanallah, a ina kai lalatar? Ce wallahi a guri kaza. Sai ce an ganka? Ya ce a. An kama ka? Ya ce ja bakin ka ka shiru ka istighfari. Allahu akbar. Sai ya ji wannan fatawar ta Abubakar ce bata masa daidai, sai tafi gidan Umar. Yana na Sahihul Bukhari. Ya ce ya Umar, ya ce na'am, zo gefe mu zauna. Ya ce wallahi na yi lalata. Ce billahi aka yi. Ce wallahi kaji kaji. Ya ce to yanzu ya za? Ce kaga an kama ka? Ya ce wani ya ganka? Ya ce to ja baki ka shiru, rufe, ka je kai ta istighfari. Da Allah yana son kaskanta ka sai a kama ka, ma tun da ka je kai nadama kai istighfari. Sai ji bai gamsu ba. Ka san ku duk inda fatawa Umar da Abubakar ta haɗu ya kamata ka tsaya a nan. Sai ya wuce wajen abokinsa wani mai zafin kai, Allah ya masa rahama.
Ya ce masa na yi barna, ce wuuu, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan da rai kai wannan laifin? Shawara da zan baka, je ka same shi ka gaya masa. Sai mutumin ya taho, zai ce ya Rasulallah, ya zauna, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ya ce na yi lalata. Sai Annabi ya haka, kai, Allahu akbar, mala addini da daɗi yake. Sai ya masa haka kawai, bai bi ba kamar bai ji ba. Sai ya tashi ya zagayo ya zo nan ɗin, ya ce na yi lalata. Sai Annabi ya haka. Sai tashi ya zagayo izo nan ɗin, ya ce lalata fa na yi. Sai Annabi ya haka. Sai sake dawowa nan gabansa, ce ko ba a ji ba na bai lalata. Sai Annabi sai yake ce kai, waye dan uwan wannan anan? So ne daga ne ce dan uwansa ne. Ce mahaukaci ne. Ita ya rasu da hankalinsa. Ce da Allah kai matso, da Allah shinshina mun bakinsa ka ji ko a bige yake ne ma. Ce wallahi aka shinshina, aka ce wallahi ba abin da ya sha. Ice la'allaka gamasta aw lamasta aw kaza. Ce la, ba wani mai yiwa taba ta kai ko ce duk ba wannan bane, wancan dai abin da tsiyar ne. Uzbillah, uzbillah, uzbillah. Ce to hukunci kake so ya ma? Ce hukunci kake so. Aka ce to jama'a je a yi ma hukunci. Ya shige gaba ana bin sa, ba fa kama shi aka ba. Babu kota a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka kafa, babu kurkuku, sai dai a zo gaba Annabi sallallahu alaihi kuma mutane su suke kakansu. Babu inda Annabi ya ce a je a ɗaurawa ne, ba ɗan sandan da yake kama ka, amma imanin ka sai ya zaburo ka, ka zo ka ce ya Rasulallah, na yi kaza, ai mun hukunci. Imani malam. Wata mata ta zo da cikinta, ya Rasulallah, ni ma na yi lalata. Kika yi lalata yi, to je ki haihu, tunda in ke kin yi lalata a ɗan cikin bai lalata ba. Ta tafi ta haihu, ta dawo, to gani na dawo. Yace to yanzu ke shi dan wa zai bashi nono na miki hukunci? Je ki shayar da shi. Ta yi ta shayar da shi, kuma ta taho da shi da gurasa, ta ce ga ma shi ya fara cin abinci. Wannan fa wai su ne ma waɗanda suka yi laifi a zamanin. Masu laifin zamanin sun fi masu imanin zamanin muka. Ka sa abin da ya fara akan matan nan? Ta ce ya Rasulallah, ko za ka mai da ni ne yadda ka mai da Ma'iz, ko kana son ni ma ka ture min hukunci yadda ka ture wa ni nake so a yi min? Tun ci to jama'a a ji a yi mata hukunci. Aka yi mata hukunci, ya ce a ji a yi mata wanka, a sa mata likafani, ni ne zan mata sallah. Sai Umar ya zo haka, ya Rasulallah, kaifa tusalli alaiha wa qad zanat? Da kanka kai mata sallah bayan ga abin da ta yi. Ya ce Umar, laqad tabat tauba law kusima baina 70 min ahli Madina lawasi'a. Ita kadai ta yi wani irin tuba da za a ɗauko mutanen Madina, ba mutanen Najeriya ko Sokoto ko na Madina, su ma kuma gangariya ne, original ne su ma, a ɗauko su guda 70 a saka su ƙarƙashin tubanta kaɗai, ita kaɗai, duk sai sun wuce ranar alkiyama. Shi za da aka tafi da wancan wajen hukunci, shi fa ya shige gaba. Da ya je aka ce to shirya, za a fara zartar da hukunci. Da aka fara cilla mar dutse, ya ji zafi, sai tsalle da gudu. Ana a tare, a tare, a tare, a tare. Wani mutum ya ji ana a tare, a tare, shi kuma ya ɗauko ƙasusuwa na haƙarƙarin raƙumi, kawai sai ya sa wannan ƙashin. Ka san shi ba a cewa a tare, shi yasa aka hana a tare ko liman. Shi yana ɗauke da ƙashin muƙarƙari na haƙarƙari na muƙamuƙin raƙumi, sai ya buge shi da shi kenan. Daga nan ya ƙarasa. Sai aka zo ana ba da labari, ya Rasulallah, ai mutumin nan da ya ji wuta, ya ji itace, ya ji dutse, ai ca ya a dawo. Ita har ya ce a dawo? Suka ce to me yasa ku dawo ba?
Dan me ku dawo ba? Shi ya kawo kansa, tun in ya ce ya janye ba shikenan ya ƙyale shi ya tafiyarsa ba. Sai ya ce a bincika min wa ya ba shi shawarar ya zo. Aka ce wani abokinsa, na manta sunansa, yana na Sahih Bukhari, ka tuno ku? Sai ya ce a kira shi. Aka kira abokin, sai ya ce ba abokin, wa ya ce ka ce ya zo? Kai, na lillahi raji'un. Mala Allah ƙara mana imani. Wa ya ce ka ce ya zo? Dan me baka suturta shi ba da suturar Allah? Ya nemi shawarar ka, yayi laifi, sai ka ce je ka ka tuba, kai istighfari, ka rufa kanka asiri, ba wanda ya ganka. Aka yi ma shi wanda ya turo shin faɗa. Su kuma da suka zartar da hukuncin da shi ya janye, su ma aka ce me yasa ba su da shi ba? Amma tun riga ta riga ta faru ta kai. Akwai Abdullahi Himar, da shi za mu rufe. Kun taɓa jin kisarsa? Ai kuna zuwa darasin Bukhari. Kissa Abdullahi Himar, wani mutum ne mai barkwanci da ban dariya, kuma kullum a cikin giya yake. Sai ya bugu, maimakon ya tafi gida sai ya taho majalisa. Kuma imani malam, ana laifin amma bai cire imanin ba. Shi sa ka ga imani, ko kana laifin kana son Allah da manzansa kuma na kana ƙoƙarin bari, sai ka ga Allah ya cece ka. Amma kai laifi kuma kai nisa ga inda ilimi yake, sai ka halaka. Kuma 'yan agaji da sauran, ko mutum ya zo a bugi ana darasi, a bashi guri ya zauna. Na ce, wai me ake a nan gurin ne? Wallahi Farfesa Mansur ka karatu, Farfesa Mansur ka karatu. To yanzu ya za a ce a kai tafi, a ce a'a, to shigo mana. To ina zan zauna? Ce zauna can. Malam, mutumin nan ya zo ya ga kwandon kayan marmari ana siyarwa, sai ya ce mai kayan kwandon nawa? Sai ya ce kaza. Sai ya ce na siya, ɗauko mu tafi. Suna zuwa sai ya ce, ya Rasulallah, kwandon marmari na kama. Annabi ya ce na gode. Ya ce to biya kuɗin. Ba ca kai ka bani ba? Ce a to dan na baka ai ban biya ba. To shine sai a zo da shi ya sha, sai a karbo tsaman giya a ciccula masa, ya tashi ya tafi, a ciccula masa, ya tashi ya tafi. Ana hakan sai wani sahabi ya fushi ya ce kai, wannan la'ana Allah ta tabbata a kansa, ya ake kullum sai ya yi laifi. Sai annabi ce la tu'in alaihi shaitan fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kun ga amfanin aqida? Kun ga yadda aqida take da amfani? Fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, da shaidar annabi sallallahu alaihi wasallam, ba shaidar wani mutum a duniya ba. Yace kaka taimaka shaidan a kansa, kaka ga yana laifi kai nisa da shi, jawo shi. Ku masu shiryarwa, masu laifin kuke nema ai. Amma wani yana wucewa ya ce wai ba zai wa mutane sallama ba saboda su ba Ahlus sunna ba ne, ko ba aqidar su ɗaya ba, ko ba unguwar su ba ne. To ya zaka shi yasa sai ka ga ku kullun ku ne, ku biyar, ku huɗu, a dinga alhamdulillah an samu sabati, iya mu hudun nan, ina wani sabati? Ku guda guda ka ce ku taya ku kira mutane, kuma kullum ku huɗu, ku ce kun samu sabati. Na biyar ya ki zuwa, na shida ya ki zuwa, na bakwai ya ki zuwa. Saboda wasu ayyukanka sai su hana wani ya fahimta. To a nan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Duk wanda ka ji ya ce a kwana, ba shi da mata ne. So da haka za mu tausaya wa masu iyali. Kun san ni ne uban zawarawa, ubansu ne. Wannan ya kuskure ya ce shugabansu. Ai kai shugabancin rigima. A'a, barin ji gaya ma rigimar da ta faru. Lokacin da suka kafa ƙungiyoyin zawarawa, akwai shugaban zawarawa. Da suka kawo mana proposal za mu aurar da mutum 1000, sai gwamna ya ce ita shugaba a sata a ciki. Sai ta ce ita ba ta shiga ba. Me yasa ba ki shiga ba? Saboda in ta yi aure ai ta rasa kujerar, tunda ai mai aure bai kamata ya jagoranci zawarawa ba. Ka gane? To shi asali hadisi ne. Wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'i al-armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah wa kal qa'im wa kas sa'im. Wanda ya damu da al'amarin bazawara, bazawara ana samunta ta hanya biyu: mutuwan miji da mutuwa aure. Su Laraba suna bambanta mai suke cewa armala ita ce wacce ce mutallaka da armala suke cewa ko?
Su Laraba suna bambanta bazawarar da mijinta ya mutu da bazawarar da aurenta ya mutu. In sun ce armala, to mijin ne ya mutu. In sun ce mutallaka, to auren ne ya mutu. Da haka mu nan ba ma bambanta bazawara guda biyu, sai dai a to America in ka ce gwauro, gwauro tashi gari ya waye. Gwauro da gwauruwa su ne waɗanda suka taɓa yin aure suka rabu. Bazawa ya sa muke cewa sauta gawawa, sauta gawawa. Da haka da bazawara da gwauro a Hausa Kano ba a bambanta su. Don haka a nan gurin Hausa Sakwata ta cinye. Saboda waɗannan biyu. Da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'i al-armalati, duk wanda ya tsaya ya kula da bazawara, wal miskin, da talaka, sai ce kal mujahidi fi sabilillah, kamar wanda ya ɗamara ne ya tafi filin daga. Kun ji ɗaya? Wakas sa'im, kamar wanda yake azumi ne bai tsaya ba. Wakal qa'im, kamar mai tsayuwar dare ne bai yanke ba, hadisin Muslim. Saboda bazawara wacce mijinta ya rasu, mala, abar tausayi ce. Ga ita kanta shekaru ya same ta, ga 'ya'ya, in ta koma gidansu ba ta da ɗaki. Sannan ta saba ita take ɗora abinci ta zuba a kanta, yanzu sai dai wata ta'ura ta zuba mata. Sannan idan gidan babanta a matsayi yake, in ta dawo uban mahaushinta yake ji, saboda ta zo ta nemi ƙarin ɗaki, kuma wataƙila wani ma baban ɗakinsa ɗaya. Sannan wanda ya ɗauke ta na farko ya ɗauke ta da ƙuruciya ko da kyau da lafiya, yanzu lafiyar ta ragu, ƙuruciyarta ta garu, shekarunta ya ƙaru. Saboda haka ba kowa ne zai zo ya aure ta ba, kuma ga 'ya'ya. To shi yasa take abin tausayi. Da yawa kuma ba a tausaya musu a irin wannan yanayin ba, sai su shiga wani hali. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mai kula da bazawara kamar mai jihadi, kamar mai tsayuwar dare, kamar mai sallah. Shi yasa da muka shigo da wannan program na aurar da zawarawa, daga baya mun kara da 'yan mata. Akwai lokacin da muka gayyaci su Profesa Mansur, muka aurar da 1,111. Kuma wani abu da muka yi na zumunta, malam, sai na ce in gwamna ya amince, akwai Kiristoci da suke garin, su ma na ga suna da zawarawa, su ma a ba mu kujera 20 mu aika musu su zo su ma su kawo nasu su aurar, mu saka su a ciki. Yace ah, in za su yarda shikenan. Na sa aka kira mun sakataren kan da ciyaman ɗin kan, na ce kuna da zawarawa kuma akwai masu son su, in kuna son za ku yi aure, mu ma za mu tallafa muku ku aurar da guda 20. Malam, makotaka mai kyau tana da daɗi. In dai kai makotaka da mutum, ka ga addininka ko bakinka ko kyautarka ko kyautatawa ko ziyararka ba ta yi mata tasiri ba, ka tuhumi yadda kake tafi da musuluncinka. Zafin kai, malam, ba hanyar addini ba ce, ba hanyar koyawa ba ce. Jin haushin mutane don suna laifi ko suna kuskure, kai kanka da ka shiryu ba kai ka ba kanka ba, Allah ne ya baka. To ya kamata ka tausaya wanda ba shi da shi, ka isa masa da shi ta hanyar da zai gane. To kun ji dalilin da yasa ake bambanta tsakanin shugaban zawarawa da kuma uban zawarawa.
Ko mai hidimas.
Uba.
To.
Uba.
Hidimas.
Uba. Uba ya fi. Mun aka ce uba, to uba shine ya fi kowa tausayin ɗansa. Kuma kalman uba ba ta da wani ma'ana sai mai tallafawa. Ka gane? Laka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.